Oga Habib, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Manaja, kar fa a ce Oga Habib hauka yake? Don abin ya tada min hankali. Kalli yadda yake buge-buge. Tom, wallahi ni ma haka ne tunanina. Don bisa ga alamu wannan abin da yake kamar hauka ne. Tom, yanzu in ma mun kira likita, ta ya zai duba shi a yarda yake haka? Cewar manaja. Shiru Bilya ya yi sannan ya ce, "Gaskiya ne, na fara tunanin kiran hajiyarsa in faɗi mata halin da Oga Habib yake ciki. Ka san Hausawa sun ce da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Gara a yi gaggawar faɗa mata. In dai Hajiya ce, a yau ma za ka iya ganin ta ko gobe da wuri." Haka ko aka yi. Bilya kiran Hajiya Turai ya yi. Bayan sun gaisa ne ya ce, "Hajiya, akwai damuwa fa. Oga Habib ba shi da lafiya. Kuma gaskiya yanayin ciwon yana buƙatar ki zo kusa da sauri." Hajiya Turai shiru ta yi. Sannan cikin damuwa ta ce, "Ba komai Bilya, ga ni nan zuwa. Idan na sauka, idan na samu tiket zan juyo yau." Hajiya kamar yadda ta ce haka aka yi. Tana sauka jirgi ta nemi tiket ɗin Najeriya. Allah ya taimake ta ta kuma samu. Ƙarfe 12 na dare jirgin su Hajiya Turai ya sauka. Bilya ne ya je ɗauko Hajiya Turai. Hajiya Turai na isowa ta kalli Bilya cikin tsantsar damuwa ta ce, "Bilya, kai ni in gan shi." Bilya cikin lallashi ya kalli Hajiya Turai ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, yanzu na san ƙila ya samu bacci, zuwa gobe sai ki gan shi." Hajiya Turai cikin ɗaga murya ta ce, "Bilya, kana nufin in kwanta in yi bacci ban ga halin da Habib yake ba? Kai yanzu kana ganin zan iya bacci ba tare da na duba jikin Habib ba?" Shiru Bilya ya yi. Sannan ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri. Wallahi ba zai yiwu ba ki gan shi. Ki dai bari sai gobe." You are very stupid. Bilya, ko kana hauka ne? Ko ko wani abin ne ya samai kuka ɓoye min? Hajiya Turai ta idasa maganar kamar za ta yi kuka. Sannan ta ci gaba da cewa, "Bilya, wai ba ku kira family doctor mu ba ne ya duba shi?" Bilya ganin Hajiya Turai tana mai ruɗewa ya sa Bilya cikin sanyin murya da kwantar da hankali ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri. Ina mai baƙin cikin sanar da ke halin da Oga Habib yake yanzu haka. Hajiya, wallahi da ƙyar muka samu daga Sanat kamfanin muka kawo shi gida. A yanzu haka maganar da nake miki babu mai iya shiga inda Oga Habib yake. Amma ban sani ba ko inda ke mahaifiyarsa ce za ki iya ganin shi." Hajiya Turai kuka ta fasa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilya, mu je in ga halin da yake. Don Allah Bilya, mu je ka kai ni." Hajiya Turai hanyar fat ɗin Habib ta yi cikin tashin hankali. Tana goge hawayen da ke zubar mata. Bilya tsayawa yayi yana jiran Hajiya Turai ta shiga. Hajiya Turai ko na zuwa ta buɗe ƙofar ta afka. Sai dai kwance ta iske Habib yana bacci yayi kaca-kaca da ɗakin. Hajiya Turai tsugunnawa ta yi tana kuka kaɗan-kaɗan, gudun kar ta tada Habib daga bacci. Bilya jin Hajiya Turai shiru ya sa ya shiga ɗakin. Cikin damuwa Bilya ya kalli Hajiya Turai don sosai ta bashi tausayi. Hakan ya sa Bilya cikin damuwa ya kamo hannun Hajiya Turai ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya. Ki zo mu je ki kwanta ki huta, kar ki tada shi." Hajiya Turai tashi ta bi bayan Bilya tana goge hawayenta. Bayan sun fita ne Hajiya Turai ta kalli Bilya ta ce, "Bilya, don Allah ko za ka koma ka kwana da shi?" Shiru Bilya ya yi sannan ya kalli Hajiya Turai. Cikin tausasshen murya ya ce, "Hajiya, wallahi ko ke don Oga Habib na bacci ne kika samu ganin shi. Amma wallahi idan idon shi biyu ba za ki taɓa iya shiga inda yake ba. Kwana wajen shi da akwai haɗari." Hajiya Turai tana kuka ta kalli Bilya ta ce, "Bilya, kana nufin Habib duka yake?"
Idan haka ne, kana son ce min Habib hauka yake kenan? Tom Hajiya, ban dai sani ba. Amma dai tabbas Oga Habib duka yake yi. Hajiya Turai tafiya ta yi tana kuka ta shiga side ɗinta. Hajiya Turai a daren kusan zaune ta kwana, tsabar fargabar abin da ke damun Habib. Bayan Hajiya Turai ta idar da sallar asuba ne ta tashi ta shiga room ɗin da Farida take kwana. Dan ta ga alamar Farida bata san ta dawo ba. Sai dai maganar da Hajiya Turai ta ji Farida na yi ne ya sa ta tsaya. Hajiya Turai tsayawa ta yi cikin firgici da gigin jin abin da Farida take cewa. Mommy, wallahi na so zuwa ofis ɗin nashi kafin ciwon ya riske shi. Amma sai direban gidan ya yi min shiririta. Ni yanzu abin da ke damuna, shikenan yanzu babu yadda za a yi, yarinyar da ya farka ya gani, shikenan da ita zai riƙa yadda kenan? Daga can ɓangaren na ji ta ce, "Haba Farida, me yasa tun da kika tabbata ya sha tea ɗin kika yadda kika yi nesa da shi? Baccin kina jin abin da Malam Mai Buzu ya ce miki. Ko a jiyan Farida sai da na kira ki na ce miki kar ki yadda ki nesa da Habib. Hakan ne za mu samu abin da muke nema cikin sauƙi." Farida shiru ta yi sannan ta ce, "Mommy, ya zan yi don Allah?" Daga can ɓangaren aka ce, "Farida, kina ji na ko?" "Eh Mommy, ina ji. Yanzu Hajiya Turai ta dawo gidan ne?" Farida cikin tabbatarwa inda bata san da dawowar Hajiya Turai ba ta ce, "A'a Mommy, ina tunanin yau za ta dawo." "Ok, ya sunan yarinyar da kika ce a lokacin da ciwon ya same ta ita ce kusa da shi?" Shiru Farida ta yi, don ita bata taɓa ganin Hassana ba ma, sai jiya da abin ya faru. Hakan ya sa ta ce, "Mommy, ban san sunan yarinyar ba, amma ina tunanin a kamfanin nan nashi yarinyar take aiki." "Shikenan, ki yi ƙoƙari ki samo min sunan yarinyar." Nan Farida ta yi ma mahaifiyarta sallama ta kashe kiran. Hajiya Turai ko mutuwar tsaye ta yi da ta gama jin duk abin da Farida ke cewa ita da mahaifiyarta. Da yake Farida a handsfree ta sa wayar, shi ya sa Hajiya Turai ta ji duk abin da suka ce. Hajiya Turai zufa ce ke keto mata ta ko'ina. Don sosai abin da ta ji Farida na faɗa ya tada mata hankali, ya ruɗa ta. Hajiya Turai maganar zuciya ta fara tana cewa, "Yanzu abin da kunne na suka ji min hakan ne kuwa? Kai ina, ba zai yiwu ba a ce Hajiya Murja za ta iya haɗa baki da ‘yarta su juya brain ɗin Habib." Hajiya Turai zuciyarta ce ta bata amsa da cewa, "Tom, idan kin ce ƙarya ne abin da kunnenki suka ji miki fa?" Shiru Hajiya Turai ta yi, sai zuwa can ta ce, "Tabbas abin da kunne na suka ji min haka ne." Tom, amma me yasa Hajiya Murja za ta juya ƙwaƙwalwar Habib? Me Habib ya yi mata? Sannan me Farida take nufi da ta so a ce lokacin da lalurar ta sami Habib tana kusa da shi? Ta san da ita za ta riƙa yarda. Me suke nufi da hakan? Sannan wata yarinya ce suke maganar lokacin da Habib ya farka da ita ya yi tozali? Hajiya Turai dafa kanta ta yi kamar za ta sa kuka ta ce, "Wayyo Allah, wa zai amsa min wa'innan tambayoyin? Allah, ga Habib nan, kai ka san dalilin shigar wannan lalurar jikin shi. Ya Allah, ka kawo mai sauƙi." Hajiya Turai fasa shiga ɗakin Farida ta yi, ta juya tana mai goge hawayen da ke ambaliya cikin fuskarta. Hajiya Turai Biliya ta kira a waya. Dan duk ma ma'aikatan gidan mutum biyu ne Hajiya Turai ta yadda da su, wa'inda har take neman shawara a gunsu, wato Biliya da Baba Lami. Biliya na kwance tunanin halin Habib yake shi kanshi. Kusan ya hana shi sakat. Biliya na a wannan halin ne kiran Hajiya Turai ya shigo wayar shi. Biliya cikin hanzari ya ɗaga wayar. Ban ji mai Hajiya Turai ta ce ba. Sai dai na ji Biliya ya ce, "Ok Hajiya, gani nan zuwa." Biliya tashi yayi ya nufi part ɗin Hajiya Turai. Biliya zaune ya iske Hajiya Turai tana kuka. Cikin damuwa Biliya ya samu gu ya zauna.
Sannan cikin sanyin murya mai cike da rauni ya kalli Hajiya Turai ya ce, "Hajiya, tabbas na san dole ki shiga damuwa. Tom amma ita damuwar ce babu maganin abin da za ta yi mana. Ki yi haƙuri, ki ma Oga Habib addu'a. Don a yanzu addu'ar ki yake buƙata. Na san za ta taimaka mai sosai wajen rage mai halin da yake ciki." Hajiya Turai dakatawa ta yi daga kukan da take yi. Ta ɗago tana kallon Bilya. Hajiya Turai cikin raunin murya mai kama da kuka ta ce, "Bilya, a yanzu ba halin da Habib yake ciki ba nake ma kuka ba." Hajiya Turai shiru ta yi, ta dakata na ɗan wani lokaci. Sannan ta ce, "Bilya, ɗakin Farida na shiga da niyyar in sanar da ita dawowata. Amma sai kunnuwana suka ji min wasu zantuka da take yi. Tabbas Bilya, da a ce wani ne ya faɗa min abin da kunne na ya ji min yau Farida na faɗa, wallahi da ba zan yarda ba." Hajiya Turai shiru ta yi sannan ta ce, "Bilya, a lokacin da lalurar nan ta sami Habib, wata yarinya ce kusa da shi?" Bilya cikin mamaki ya kalli Hajiya Turai jin abin da ta ce, amma sai ya waske kawai ya ce, "Hajiya, Hassana ce, yarinyar da ke aiki Sanat Company take kwana a gidan nan. Me ya shigar da ita ofis ɗin Habib?" "Eh tom, gaskiya ban sani ba." Hajiya Turai kallon Bilya ta yi ta ce, "Ka je yanzu ka taho min da yarinyar, ina son ganin ta." Bilya kallon Hajiya Turai yayi zai yi magana ta ɗaga mai hannu. Hakan ya sa Bilya ya juya ya tafi yana tunanin lafiya Hajiya Turai ke son ganin Hassana? Can wata zuciyar ta ce mai, Tom ko dai maganar da ta ce ta ji, ce mata akai ana zargin Hassana ne ita ta yi ma Oga Habib wani abun. Haka dai Bilya ya idasa ɓangaren masu aikin gidan yana tunani kala-kala. Shi dai addu'ar shi ɗaya, in ma wani sharrin ne aka ƙulla ma Hassana, Allah ya kuɓutar da ita. Bilya, Jummai ya gani tana shara. Kallonta yayi ya ce, "Hassana fa?" "Tana ciki Oga Bilya." "Ki ce mata Hajiya na neman ta yanzu. Ta zo yanzu." Bilya na faɗin hakan ya juya ya tafi. Jummai kuma barin sharar ta yi ta shiga ta kira Hassana. Lokacin Hassana na kwance tana bacci. Jummai ta bubbuga ta ta ce, "Hassana, ki tashi, Hajiyar Oga Habib na son ganin ki yanzu." Hassana tashi ta yi tana kallon Jummai ta ce, "Jummai, lafiya dai ko?" "Tom ni ma dai ban sani ba, amma ki je ki ji." Hassana tashi ta yi ta sa hijab ɗin Jummai ta tafi kiran da Hajiya ke mata. Zuciyarta na cike da fargaban kiran. Hassana sallama ta yi, tana jiran a bata izinin shiga. Daga cikin falon Bilya ya ce, "Hassana, ki shigo mana." Hassana shiga ta yi, ta tsugunna can gefe ta gaida Hajiyar Habib. Hajiya Turai ba tare da ta amsa gaisuwar da Hassana ta yi mata ba, ta kalli Hassana ta ce, "Hassana, tambayar ki nake son yi, kuma ina so ki faɗa min gaskiya." Hassana kallon Hajiya Turai ta yi gabanta na faɗuwa ta ce, "Ina ji Hajiya. Kuma insha Allah zan faɗa miki gaskiya." Hajiya Turai kallon Hassana ta yi na saƙon sannan ta ce, "Watan ki nawa da fara aiki a Sanat Yogurt?" "Wata na 2 nake Hajiya," cewar Hassana. "Ok, a lokacin da lalurar nan ta sami Habib, an ce min kina ofis ɗin shi, haka ne?" Wata irin faɗuwar gaba ce ta samu Hassana. Don sai maganar Manaja Bili ta dawo mata farko da ta ce mata, "Hassana, ki yi gaggawar warware duk abin da kika yi ma Oga Habib tun kafin Hajiyarsa ta dawo." Bilya ne ya kalli Hassana ganin ta faɗa kogon tunani ya ce, "Hassana, ke fa Hajiya ke saurara." Hassana kallon Hajiya Turai ta yi ta ce, sannan cikin sanyin muryarta, "Eh Hajiya, ina nan." Shiru Hajiya Turai ta yi sannan ta ce, "Me ya shigar da ke ofis ɗin shi a lokacin?" Hassana Bilya ta nuna ma Hajiya Turai ta ce, "Hajiya, Oga Bilya ne ya ban ruwan tea in kai mai." Shiru Hajiya Turai ta yi, don tabbas idan bata manta ba, ta.
Ta ji Hajiya Murja ta ce ma yarinyarta Farida, in dai Farida ta tabbata ta ba Habib ruwan cin ya sha. To masu sauraro,